Malam Nura, akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta wanda na san har ka koma ga Allah ba za ka taɓa manta da shi ba.
Haka ne.
Za mu so mu ji menene ya faru da Nura a lokacin da aka watsa masa ruwan acid.
To, a taƙaice kowane mutum da irin jarrabawar da Allah yake yi masa, sa'annan kuma ba ka rasa wani rauni a zuciyarka wanda yakan iya zama wani abu a rayuwarka ko a zuciyarka. So ni a irin tawa ɗabi'ar, kamar yadda nake faɗa maka, masoyi masoyi.
Na'am. Na'am.
To ina ɗaukar masoyi da irin girma.
Na'am.
Kawai in ka so ni sai in ga me zan maka ya zama na rama maka ko na saka maka, ko da ban iya yi maka yadda kake min ba. To amma dai ya zama ni ma in samu nutsuwa cewa na ji daɗin na yi maka wani abu na sakamakon soyayyar da kake min, kada ta zama a haka nan.
Na'am.
To wannan da shi aka yi amfani lokacin da za a watsa mini acid.
Na'am.
An fahimce ni. Ta yiwu tunda a lokacin ban yi sanuwar da za a iya gane ya nake har a fili wasu su gane cewa ga raunina ba.
Na'am.
Da ƙila a jikina wani ya bayar da liket ɗin yadda za a cin mini, aka cin mini. Sai wanda ya kira ni akan zan masa waƙar biki, matar da yake so ya aura ta ce lallai ni take so in mata waƙar biki.
Na'am. Biki.
Kusan wannan shine abin da ya fi faruwa da ni a rayuwata ta harkar waƙa.
Na'am.
Mafi akasari duk wanda zan yi masa waƙa, idan ya zo sai ya ga matar ce ta turo shi, ita take so sai an mata waƙan nan, Nura ya mata.
Na'am.
To idan ka zo don ka samu sauƙi, in ka faɗan haka sai in kalli ita wannan soyayya. Saboda idan na ƙi, ita me za ta ji a ranta?
Eh, tunda har ta zaɓa kuma ta nuna lalle lalle kai take so.
Yawwa. Saboda akwai waɗanda da yawa sai ka ji ma suna kana nema ka raba mana aure in ba ka yi mini abin nan ba kaza kaza kaza. Sai ta ce lalle wallahi. To wannan abin shi aka yi amfani da shi aka kira ni akan zan yi masa waƙa. Lalle matar ta ce ni zan mata waƙa. Lokacin hankali kwance ne, babu duk waɗannan fitintunin da suka taso daga baya. Da haka lafiya lau ne rayuwar ake yin ta. Sai babu, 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 babu kwata-kwata.
Babu ƙalubale na insecurity sosai.
So da haka sai ce ya zo daga Abuja yana so zai wuce gobe. Kaga zai wuce gobe, da Allah ya za a yi, ya zo ma ofis ɗinmu inda nake bana nan. So da haka ya za a yi da Allah in samu in yi masa waƙan nan in daure mu haɗu. In ce to. Lokacin hankali kwance kamar yadda na faɗa maka, kuma dare bai yi ba, wajen ƙarfe 9 haka. Ya ce shi yana wajejen Sharaɗa police station.
Na'am.
Kaga lafiya lau ne. Saboda haka sai na ce to shikenan. Ya ce don Allah in daure mu haɗu. Muka yi ciniki, sai ya bani wani abu in ya so. In lokacin duk ba a waye da irin wannan transfer ba, babu ita, babu ita, babu ita ma gaskiya.
Ba transfer sosai.
In ya so in muka haɗu, sai in ya bani deposit in na gama, sai a ga yadda za a yi ya cika mini sauran kuɗi in tura masa waƙa. Na ce to shikenan. Na tashi na tafi. Kusan duk a lokacin duk wanda, saboda normally ban cika yawo ni kaɗai ba. Ma wannan gaɓar ikon Allah duk wanda na kira akan mu tafi tare wayarsa a kashe.
Allahu akbar.
Duk wanda na kira akan mu tafi tare wayarsa a kashe. So akwai mashin wanda na zo na tada zan tafi da shi, shi ma ya ƙi tashi, wanda kusan Allah ya ƙaddara da kwana a gaba. Da ya tashi watakila da tuni ba maganar haka ake ba, mutuwa zan yi.
Na'am.
So da haka sai na tari na ɗan acaɓa, a lokacin ana acaɓa. Na tare shi muka tafi. Haka ina ta zantuttuka a zuciya waɗanda suke kama da Wani abu zai faru.
Abin da zai faru.
Eh, na kawo ko sace ni za a yi. Ka gane?
Abin da yi haka dai zuciya tana ta ma.
Tana ta faɗa mini. So da kusan wasu abubuwan sukan faru haka, wani abin ka ga mafarki, wani abin ka gane? So kusan abin da ya faru na ɗauka mafarki ne, saboda kusan ire-iren mafarka mafarkan ma da nake yi sun yi kama da irin haka. Last mafarkin da na yi kafin haka, yankan rago aka mun.
Kai.
Kafin a watsa min acid kenan. Ka gane? Su da haka ko da aka watsa min acid din, na ɗauka mafarki ne, ban ma yadda ba. Da haka da na ɗauka, ban na so in yadda da zargin zuciyata. Kawai sai na kore shi. Muka tafi, muka je muka shiga layin police station, muna waya, eh tawo ga wani haske nan kaza kaza. To, I thought gida ne ma wurin. Sai da muka je a daidai gurin, sai suka ce mun wuce mu juyo. Sai na ce juya. Layi muna juyawa, irin ana dan slow, tun da kana tsammanin zaka ga mutum.
Za ka ga mutum.
Kawai ana dan slow ɗin nan, kawai sai suka watsa mini acid.
A'a. Kana kan babur din ma?
Ina kan mashin, ko sauka ban yi ba. Su da haka mai mashin ma bai kashe mashin ɗinsa ba. Kawai mun ɗan yi slow haka, muna slow, kawai suka watsa min acid.
Subhanallah.
Suka watsa min, na yi firgigit haka, saboda kawai na ɗauka irin mafarkin da na saba yi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yunƙura ɗin, na san cewa ai a farke na zo gurin. Da haka sai na zauna daidai. Ya ce me ya faru ɗan acaɓan? Na ce mu je, mu je, mu je.
Shi bai san ma me ke faruwa ba.
San me yake faruwa ba. Sai ya murza ya tafi da gudu, suka biyo mu. Suka biyo mu, sai na ce masa mu faɗa police station. Kuma Allah ya sa mini dangana, ban ko ni dai tunda na tabbatar kawai wani abu aka watsa min, ko mutsitsika ma fuska na ban yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce me ya faru? Na ce masa mu je. Shikenan sai muka tafi muka faɗa police station, daga nan sai asibiti. Wannan shine a taƙaice na yadda abin ya faru, saboda dama san abubuwa da dama sun faffaru, kowa da irin yadda yake ɗaukar abin, kowa da irin yadda yake ji. To wannan dai shine a taƙaice.
Masu kallon mu, ni kaina na ji jikina ya mutu sosai da yadda na ji irin wannan kalubalen, domin jarrabawa ce sosai. Kuma Allah ya yi akwai wani kamar darasi da zaka ajiye, akwai kuma a ce kamar wani legacy da zaka ajiye a gaba. Shi yasa Allah bai kaddara tafiya ka a wannan lokacin ba.
Sosai.
Kuma yana da kyau, abin da ya sa ma nema wannan tambayar, saboda na maka tambaya na gano cewa akwai mutanen da da yawa irin salonka yana burge su, kuma har suna iya tasowa daga garuruwa da ƙasashe ba tare da sun san ka ba, ina za su ganka ba sani ba.
Haka ne. Kullum ne.
Kawai sai mutum ya taho ya ce ya zo neman Nura M Inuwa.
Kullum ne.
Kuma in ya zo kuwa gaisa, kuka yi hoto, da ƙarshe sai ka ji ya ce shi ma fa ko kuma ita ma fa so take ta zama kamar kai.
Haka ne.
So dalilin da ya sa na mai wannan tambayar shine don ku gane cewa wani lokacin ba kawai ka ga mutum ba. Kafin a gama gidan bene an yi abubuwa da dama kafin a ji wannan.
Sosai.
Kaga misali, sai da aka fara siyan fili, aka haka foundation, aka zo aka layin din BDC suke cewa ne ko menene?
Haka. Foundation. DBC ko?
DBC.
Yeah.
Bayan an zo an gama wannan, gashi nan dai aka zo aka jera bulo, aka yi plaster, aka yi menene, har aka tafi kan ɗakin. So wannan the same thing da mutumin da kaga ya samu wata nasara a rayuwa, duk wannan shekarun da kake gani, kai a lokacin da ka datse shi ka san shi, akwai wata ƙalubale da ya tsallake wanda kwata-kwata baka taba sanin ya je ba.
Haka ne. Haka ne. Sosai.
So it's good lokaci zuwa lokaci a ku riƙa duba irin wayannan shirye-shiryen da ake tattaunawa da irin role models ɗin da kuke so ku zama, sai ka gane cewa ya kamata kai ma kai tightening ɗin belt ɗinka, saboda cewa akwai aiki a gabanka.
Sosai.
Kuma alhamdulillah, na san wannan abin da ka faɗa zai ilimantar da mutane da dama, ba ma iya masoyanka ba, har da waɗanda suke so su ga su ma sun samu wata nasara ta rayuwar duniya.
A sosai. Ku yi subscribing YouTube channel na Tubeless Media Concept domin samun daɗaɗan shirye-shirye da suka shafi ƙwaƙwalwa da hikima a cikin shirinsu mai suna Arewa Talent Show.